To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ahalin social media. To, ban so na ce komai ba a dangane da wannan abun da ke faruwa, amma ya kama in ce wani abu. Daga farko, supporter, Gurmaɗa da Kudawa da Jamawa, kamar da kuka sani, ni ne naku Dogon Shegiyar Mota, wani ya sani wani bai sani ba. To, game da abun da ke faruwa, ɗan uwanmu kuma mai gidanmu Bahagon 'Yan Sanda. To, har ga Allah mu ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, kuma mu ba za mu yi fahari da wannan abun ba, mai ɓatanci a gare shi kamar yadda kuka sani. Domin na ga wasu 'yan dambe waɗanda sun ma fi shi abun faɗi, shi ƙaddara dai ne Allah ya kama, waɗanda su mun riga an sani suna dai damban ne kawai sun ɓoye da damban. Kamar yanzu ɓangaren Jamus akwai wani mutum biyu, wasu mutum biyu suna da abun faɗi sosai, amma kuma shine yanzu su yanzu har sun samu abun faɗi game da ƙaddarar da ta faɗa ma Bahagon 'Yan Sanda. Domin wannan sai dai mu kira shi ƙaddara. Kowa ya san Bahagon 'Yan Sanda fiye da shekara nawa, shekara 10 yana dambe, ba a taɓa jin shi da irin wannan abun ba, sai yanzu kuma ƙaddara ta faɗa mai. To, kamar yadda kuka sani, ina so in ba 'yan uwana, iyayen gidana da abokanina shawara. Kamar ina tunanin abun da ya jawo Bahagon 'Yan Sanda wannan abun, zan iya ce muku ko shaye-shaye ne, domin dai ba aikin shi ba ne. To, kun san shaye-shaye baya da daraja kuma baya da fa'ida har ma gare mu mu matasa. Yana ƙarar mu da lokaci, muna cin lokacin mu ba mu sani ba, kuma muna kashe ma kanmu lafiya. To, kamar yadda muka sani, ina so in ba da shawara ga 'yan uwanmu matasa, ba ma ɗan dambe ɗaya ba, matasa, don Allah mu dawo mu rage wannan shaye-shayen da muke yi. Dan ba zan cire kaina ba, mu rage wannan shaye-shayen da muke yi. Mu tsaya mu natsu. Inda Bahagon 'Yan Sanda a ce wannan abun aikin shi ne, da tuni an fara kama shi, ko a ce ba da kisan ba, za a kama shi inda aikin shi ne. Za a taɓa kama shi ko bai kashe wani ba, za a kama shi da kayan mutane. To, da yake ƙaddara ce kuma Allah ya aiko mai, sai ta zo mai gaba ɗaya lokaci ɗaya ta zo da kisa. To, don Allah ku 'yan dambe, har ma ɓangaren mu jama'an nan guda biyu, da wani bakude ɗaya na ji ya fito yana cewa ai Bahagon 'Yan Sanda ya ja an rushe musu daidai. To, ba Bahagon 'Yan Sanda ya ja aka rushe daidai ba, kowa ya san dama daidai ya take, kuma kowa ya san abin da ke faruwa da daidai. Abokin shari'ar Ali Zuma shine muƙaddamin a rushe daidai, ba wai wannan ba. Da kuma maganar da Ali Zuma ya ta cewa ta gaisuwan da ya ga mai gida Shago. To, an yi tunanin da ya ce Shago ɗan sanda, to an yi tunanin Bahagon 'Yan Sanda ake ni. To, Bahagon 'Yan Sanda har yanzu yana nan raye, bai mutu ba kuma. Amma ku sani, ku kowa fa da kashin shi a duwawu, kowa ya sani kuma kowa ya san an san abin da yake, sai dai a rufa maka asiri. To, amma kai da ka san kana naka, ba a fito wani ya zage ka ba a social media, amma kai ne da kana abun faɗi, wai kai zaka samu ka fito ka zagi wani a social media don Allah ya kuma da kaddara. To, ku sani mun san aikin kowa, har ma ku annan jama'an guda biyu. Akan kuma na fi magana na ku jama'an nan guda biyu. Kuna da abun faɗa wanda ya kamata a faɗa, a fito a social media a faɗe ku. 'Yan dambe ne kuma, amma mun ƙi mu fita a social media mu faɗa saboda kowa rufa ma wani asiri, Allah zai rufa mai. Kuma idan kun ji wannan saƙon ya kai gare ku, kun san da ku nake, ku 'yan damben nan guda biyu. To, kamata ku tsaya ku rufa ma ɗan uwa asiri idan ma ta faru hakan. In ma ta faru, ai har yanzu ana nan bincike ne ake, ba a da tabbas shine ko ba shine ba. Bincike ne fa ake yi har yanzu, amma kowa ya fito yana ɓatanci akan Bahagon 'Yan Sanda. To, Allah ya mana mai kyau, Allah kuma ya shirye mu. Duk mai niyyar hakan Allah ya kare shi, Allah ya hana shi aikatawa. Sannan kai mai jin daɗi kuma cewa ƙaddara ta faru da ɗan uwan, kana jin daɗi kana yaɗawa, har kana wasu maganganu a kai. Kai ma Allah ya shirya ka, idan ba ka shiryo kuma Allah ya jarabce ka kai ma da irin wadda Allah ya mai. Ko ma waye, kuma kun san kanku kuma kun san da ku nike.